Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. Ubangiji ya ce wannan jirgi na annabi Nuhu da aka sa dukkan waɗanda suke raguwar mutanen da za su da dufa na bai ci ba, muka sa su a cikin wannan jirgi. Hakika mun tseratar da annabi Nuhu daga bakin ciki, tunda mun halakar masa da kafiransa da suke damunsa, ko mun tseratar masa da mutanensa, mun raba shi da bakin ciki. Wajen Allah sai muka mai da kuma zuriyatahu, zuriyar annabi Nuhu, humul baqina, su ne wanda suka wanzu a duniya. Yanzu duk mutumin da ka gani dan adam a duniya to dan annabi Nuhu ne. Sauran waɗanda ya sauka da su duka zuriyarsu ta ƙare, zuriyarsa ita ce kawai yanzu take a duniya, ‘ya'yansa da Samu da Hamu da Yafis, su waɗannan guda uku to su ne dukkan wanda ka gani ɗan adam a duniya zuriyar waɗannan ‘ya'yan na annabi Nuhu guda uku ne. Samu shine uban Larabawa da sauran waɗanda suke can, shi kuma Hamu shine uban Habashawa da duk sauran baƙaƙen fata, Yafis kuma shine da waɗansu mutane daga cikin mutanen Asia da mutanen wajen China. To duk dai ‘yan adam gabaki ɗayansu ‘ya'yan annabi Nuhu ne, shine annabi Adam na biyu. Wajalna zurriyatahu al-baqin wa tarakna alayhi fil akhirin. Haƙiƙa annabi Nuhu mun bashi ya zama tarihi a wajen mutanen da za su zo a bayansa. Duk garin musulmi in ka je za ka samu wani mutum sunansa Malam Nuhu ko Alhaji Nuhu, sunansa ya wanzu. Wayancan kafirin da suka ta'azabtar da shi har shekara 50,000, yanzu ba wanda ya san sunan ɗayansu, amma annabi Nuhu yana nan, kuma kullum in aka faɗi sunansa za ka ji musulmi ce Nuhun alaihi salamu, Nuhun alaihi salamu, Nuhun alaihi salamu, suna ambaton da daraja da girmamawa da gaisuwa irin ta ban girma. A ƙa'idar musulunci dukkan annabawa alaihi salamu ake ce musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalamu, domin shi annabi an ce sallu alaihi wa sallimu, to alaihi salatu wassalamu ko sallallahu alaihi wa sallama shine kirarin sa. Sannan su ko annabawa da yake an ce wa salamun alal mursalina, kowane annabi aka ambata yake alaihi salamu. Su kuma sahabbai da waliyai, saboda da aka ce as-sabiqun al-awwalun min muhajirin wal ansari wal yattahum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu anhu, kullum aka ambaci sahabi sai a ce radiyallahu anhu, ko aka ambaci waliyi daga cikin waliyan Allah sai a ce radiyallahu anhu. Shi kuma saboda innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati jazaohum bi rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhar abadan radiyallahu anhu wa radu anhu. Saboda haka ake yi wa waliyi kirari da radiyallahu anhu. Sannan sauran ƴan uwa musulmi mu'minai kuma saboda ulaika sayarhamuhumullah, to in ambaci mu ce alaihi rahmatullahi. To saboda haka Allah ya wanzar da kirari da soyayya a cikin zuciyoyin musulmi bayan annabi ne, ko ina ana ambaton da kyakkyawan suna da kirari, alaihi salamu, alaihi salamu, alaihi salamu, salamun ala nuhi fil alamin. Gashi nan ma haka ake masa kirari a cikin dukkan mutane, suna ce salamun ala nuhi, salamun ala nuhi. An ce da maciji ya zo zai shiga cikin jirgin da kunama, ya ce a ku ba zan ɗauke kowa, Ku miyagun halitta ne, ba zan ɗauke ku cikin ba. Ce a'a, to in baka ɗauke ba ai babu sauran irin ce dai ba zan ɗauke ku ba. To sai suka yi alƙawari suka ce to idan mutum ya yi addu'a ya sa sunanka a ciki ba za mu cije shi ba. To saboda haka idan mutum a cikin ɗaki ya ce salamun ala nuhin fil alamin, ko da da maciji ba zai cije wani a ɗakin ba. To salamun ala nuhin fil alamin, to maciji ba zai cije mutum a ɗakin ba.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kazalika najzil muhsinin. Annabi nu haƙiƙa ya isar da aika, haƙiƙa ya sha bala'i wajen waɗannan kafirai, haƙiƙa ya yi dukkan abin da Allah ya ɗora masa ya isar. Kai wannan mutum kamar yadda nace ko ina da ko ina tun daga rasuwan annabi Nuhu har zuwa tashin duniya kullum a yi masa kirari a duniya ana ce salamun ala nuhin fil alamina. To wannan irin darajoji da na ba Nuhu ba shi kadai ba, inna mu kazalika najzil muhsinina, duk wanda ya kyauta to za mu kyauta masa. Saboda haka ne kake jin ana sa sunan sahabbai saboda sun kyauta, su ma sunan su yana nan. Duk garin musulmi da kai shiga zaka ji Abubakar, zaka ji Umaru, zaka ji Usmanu, zaka ji Aliyu, zaka ji Sa'adu, zaka ji Sa'idu. Ha kuma waliyai duk garin da kai zaka ji Sidi Abdul Qadir, Shehu Tijjani, Shehu Dan Fodiyo, Shehu Ibrahim, zaka ji dai kowanne an bar sunansa ana ambatawa saboda kirkin da yayi. A yanzu wani gari zaka je ka samu Abu Jahli ko Abu Lahabi? Ba za ka samu ba. To haka duk masu zagin waliyan nan ko sun mutu ba za a sa sunansu ba, ko an sa kuma za a riƙe ba, saboda inna shani aka huwa aftaru. Duk mai kin annabi, mai kin masoya annabi, Allah ya yanke bayansa, ba zai abin kirki ba. Salamun ala nuhin fil alamin. Ubangiji ya ce mun wanzar da gaisuwan annabi Nuhu da girmama shi da soyayyarsa da sunansa da kirari masa a cikin sauran talikai a bayansa. Ha ko ba shi kadai ba, inna mu kazalika haka najzil muhsin, duk wanda ya abin kirki haka muke saka masa. Saboda haka ne ma duniya ta ɗauka yanzu kuɗin gwamnati duk wanda ya abin kirki sai a kira taro a ce an bashi wani abu, shi lamban girma. Lamban girman nan in ka je sayarwa ba da kuɗi, shi ba wani abu ba ne, amma wai an bashi lamban girma saboda yayi abin kirki. Haka Allah ce mu ma duk wanda ya abin kirki haka za mu yi masa. Inna kazalika najzil muslimin.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu min ibadina almu'minin. Annabi Nuhu yana daga cikin manyan bayin mu mu'minai. Sai aka ce to wanda ya kai annabi har ya wuce nan, ya kai mursali har ya wuce nan, aka ƙara masa girma, ya shiga cikin ulul azmi minar rusuli, suna daga cikin manya-manyan ginshiƙai guda huɗu, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam shine sama da su, wato minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa isa wa maryam, su biyar ne dama ulul azmi din. To kuma an dawo an ce innahu min ibadina almu'minina, don an san ku martabar ƙarshen martaban manzanni shine farkon martaban annabawa, ƙarshen martaban annabawa shine farkon martaban siddiƙai, ƙarshen martaban siddiƙai shine farkon martaban muminai, ƙarshen martaban muminai shine farkon martaban musulmi. Gashi kuma an dawo da shi an kace innahu min ibadina almu'mina, don saboda muminan duniya su ji daɗi, ai an haɗa su da annabi Nuhu. Ashe dukkan wanda ya zama mumini babban mutum ne, har an kira annabi Nuhu ma sai a haɗa shi da shi, shi ma mumini ne. Kamar yadda in an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min bani Hashim, yadda Hashima suke jin daɗi wannan kirari an yi Banu Hashim din ne, wannan kirarin da aka yi wa Nuhu aka ce yana daga cikin bayin Allah muminai, to muminan ne aka jawo hankalinsu aka kwadaitar da su, kowa ya abin kirki ya zama mumini, ko bai zama siddiqi ba, ko bai zama annabi ba, ko bai zama mursali ba, za a hada cikin karabka waɗannan manyan bayin Allah. Wa man yuti illa war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina wash shuhada was salihin. Dan ya zama da cikin bayin Allah salihai kenan.
ثم أغرقنا الآخرين.
Thumma aghraqna al-akharin. Bayan mun tseratar da annabi Nuhu, mun bar shi ana yi masa kirari a duniya, mun ce duka kowa ya aikata bin kirki haka za a yi masa, ko mun ce shi annabi Nuhu yana da cikin manyan bayin muminai. Sun ma'agaran al'akharina. To ya aka yi da sauran kafiran fa? Yace su kan dulmu yadda su muka yi, da aka dulmu ya su cikin ruwa, abinda aka yi musu ba ta waɗansu wannan irin azaba irin nasu ba, a'a, wato aka dulmu yadda su cikin ruwa sai suka kulle cikin wuta. Sun dulmuya cikin ruwa sai su kulle cikin wuta. Mun halakar da su mun a cikin ruwan tufana.
وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم.
Wa inna min shi'atihi la Ibrahim iz ja'a rabbahu biqalbin salim. Wa inna min shi'ati, don ka sani ya Rasulullahi, wanda ake maka kirari da shi kakanka Annabi Ibrahimu ɗin nan, to yana daga cikin jikokin Annabi Nuhu, yana daga cikin jama'ar Annabi Nuhu, kuma yana da ayyuka irin na Annabi Nuhu, wato shi'atu mutanen mutum na kusa kusa da shi su ne ake kiransa shi'arsa, mutanensa. Wa inna min shi'ati la Ibrahim, Ibrahim yana daga cikin mutanen Annabi Nuhu. Iz ja'a rabbahu biqalbin salim, Ibrahimu ya zo wajen ubangijinsa da zuciya mai lafiya kalau kalau, babu wani abu a cikin zuciyar, domin annabi ya ji daɗi. Ya ji Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, yana cewa rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ana gaya maka addu'ar da ya cewa ba wanda zai je lahira ya ji daɗi ko don dukiyarsa ko don ‘ya'yansa, a sai dai wanda ya je wurin Allah da zuciya kalau kalau ba komai cikinta sai Allah ɗin. To shi dai Ibrahim ya je wajen Allah zuciyarsa kalau kalau ba komai cikinta sai Allah ɗin. Saboda haka ne ba idan an masa kirari zaka ji Ubangiji yana cewa wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba millata Ibrahim hanifa wa takhadha Allah Ibrahim khalila walillahi ma fis samawati wa kana la bi kulli shay'in muhita. To wannan shine shugaban dukkan mutanen maqamul ihsani. Duk wanda aka ambaci, lokacin da aka ambaci sunansa zaka ji an ce shi mutumin maqamul ihsani ne. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsinun wattaba millata Ibrahim hanifa. Maqamul ihsani kenan, anta abudallahi ka annaka tarahu. Da ƙarshe mai aka ce? Wattakaza Allah Ibrahim khalila walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kana bi kulli shay'in muhita. In an ce Allah bi kulli shay'in muhitun, me ya saura? Ubangiji ya kewaye komi, Allah ya kewaye komi, ma daqqa ma jalla. Da ya ce sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq aw lam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Dole ka yarda da abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce shi ya kewaye komi. To in ya kewaye komi ɗin nan, in ka zo kusa da shi an tabu Allah ka annaka tarahu, sai ka zama kaman kana ganin sa, ko baka ganin sa dai ka tabbata a zuciyarka yana ganin ka. To matsayin maqamul ihsani kenan, wanda shine hawa na ƙarshe a cikin harkar addini. Yadda Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah cikin fadarsa, wani bako ne aka yi a riwa sai na Umaru, bako aka yi mai kyawawan fararen tufafi, mai kyakkyawan bakin gashi, bai da wata alamar ya fito tafiya, kuma duk fadar ba wanda ya san shi. Ya zo ya sallama, ya zauna kusa da manzon Allah, ya kawo gwiwoyinsa kusa da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ina da tambaya, akhbirni anil Islami, menene islam? In ji bakon. Shi al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salah wa tuti zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabilan. Sai bakon ya ce sadakta, gaskiyarka. Sahabbai suka ji ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Mamakin da muke yi, mai tambaya a ka'ida in an bashi amsa kace to haka ne, ashe haka ne, to shi ba haka yake cewa, gaskiyarka, gaskiyarka yake cewa. Mal imanu? Yace al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Yace sadaqta, gaskiyarka. Yace mal ihsanu? Yace al ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu wa lam a fili a amsa kai sallah mai, ya ce ban gada ba, tsafi muka gada. Kaga wannan shirkun jaliyun kenan, yana muƙabala da Islam. Duk wanda yake cikin wannan shirku to ba cikin musulunci. To shirku wanda yake muƙabala da ima nan, in Allah zai faɗi, zai kori abubuwan da za a daina bauta musu, a nan sai ce fala taj'alu lillahi andadan, shirkun jaliyun kenan. In an zo wajen shirkun khafiyun kuma wanda yake muƙabala da imani, ba andadan ake cewa ba, a'a, fala taquma Allah ahadan. Duk abin da za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah, kar ka haɗa Allah da kowa. Ba za a ce da tsafi ba, a da kowa, da kowane mutum. Amma da farko da tsafi za a ce andadan. Amma in an zo maqamul imani muqabala da shi, sai an ce ahadan, fala taquma Allah ahadan, kar ka haɗa Allah da kowa, ba za a faɗi cewa da kayan tsafi ba. To wannan shirku wanda yake cikin sa ba mushriki ne wanda Irin na farko ba, a shirkunsa yana rage masa imani ne, ba wai yana fidda shi daga musulunci ba ne. Mutum zai ce ta ai ni ka Allah ya rufa min asiri tun da ina da wani mu, ba don ina da wani ba ya zan yi? To wannan imaninsa kaɗan ne, amma ba mushriki ba ne. Yana ganin wani ne ke bashi abinci, yake bashi wurin kwana, ba mushriki ba ne. To imanin sa ya dan ragu don bai da tawakkali. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To bai dogara da Allah ba, ya dogara da wani mutum ko wasu mutane ko wasu abubuwa. To shi imaninsa ne ke ragagge, saboda haka ya zama mushriki, tunda yana hada Allah da rumbunsa ko da garken shanunsa ko da albashinsa ko da bankinsa ko da wani ma'aikacinsa wanda yake taimaka masa. Ba mushriki ne wanda zai hana shiga aljanna ba. Wannan ana kiransa shirkun khafiyun, shirku a ɓoye. To da kyau. Na ƙarshe wanda yake muƙabala da ihsan, shi kuma ba za a ce andadan ba, ba za a ce ahadan ba, ya za a ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an. Komi kar ka hada wa Allah komi, shine wai ke muƙabala da maqamul ihsani. Wannan sai arifai suka san shi. Saboda haka za a tashi daga maqamul Islami ne a je maqamul imani, sannan a je maqamul ihsani. Amma maqamul ihsani, maqamul ma'rifa, ba yadda za a mutum ya shiga wurin sai tare da waliyai. Shi ne ake kiransa ɗariƙa zuwa tarbiyya, wato shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. Shari'a islam kenan, ɗariƙa imani kenan, haƙiƙa ihsani kenan. Ba yadda za mutum ya shiga wurin sai tare da jagororin waliyai, su suke kai mutum wurin. Kamar yadda komi girmanka a Najeriya, komi kuɗinka, komi matsayinka a Najeriya, don kai kawai ka ɗan Najeriya baka da iko ka shiga gidan shugaban ƙasa in ba tare da yardarsa ko yardar wanda ya yarda da shi ba. Sai an sa maka wata laya cewa ni ne wani, ni ne wani, dole in shiga gidan, ba kai isa wallahi. To haka ma ma'arifa, komi ibadarka, komi karatunka, komi naka, baka da iko sai dai waliyi murshidi ya kama hannunka. Man yahdillahu fawal muhtad wa man yudlil falan tajid waliyyan murshida. Saboda maganan ma'arifan ne ma Annabi Musa yake gaya wa Khadir da Allah ce ya je yayi karatu wajen Khadir. Shi Annabi Musa mai shari'a ne, annabi ne. Halatta bi'uka ara an tu'allimani mimma ullimta, bai she hudan ba, a rushda, don ma'arifa ake nema. Rushda, hudan kam na annabawa ne, rushdan kuma na su waliyai masu karasawa. To saboda haka kullum Allah yake kiran mu kar mu takaita daga maqamul islam ce shikenan ya isa, ko daga maqamul imani shikenan ya isa. A'a, mu kai maqamul isani. Wa man ahsanu dinan mimman nasaba wajhahu lillahi, wa yafi kyakkyawan addini kan wanda ya ɗauki zatin jikinsa da komai nasa ya miƙa wa Allah. Wattaba millata Ibrahim hanifa, ya bi irin hanyar Ibrahim ɗin nan hanifan, domin shi Ibrahim yana ganin wa kana Allah bi kulli shay'in muhida, Allah yana kewaye da komi. Allah nuru samawati wal kenan. Me ina mai shiga musulunci? A za ka shiga musulunci kai haka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa da wannan larabci, ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kaɗai ne, shi ne mai sama, shi ne mai ƙasa, shi ne mai komai mai kowa, shi ne Ubangijinmu. Kuma ka ce ka yarda Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko da wannan addinin Islam. Kuma ka ce ka yarda ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, Allah ya aike shi, ya girma shi, ya ba shi aika kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yi shi da uwa babu uba, kamar yadda Adam ba uwar ba uban ma gaba ɗaya. Ka tabbata? Ka yarda da abin da ka faɗa? Ka ce alhamdulillah ka zama musulmi yau, alhamdulillah mun gode wa Allah. Zaka je kai wanka, a koya maka yadda zaka yi sallah kullum da yadda zaka yi alwala, kuma zaka kame bakin ka sai rana ta faɗi, ka sha ruwa, kai niyyar za mu karasa wannan azumi da kai. Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka lafiya ka samu zuwa haji. Kuma duk abin da yake haramun ne a wurin musulmi kamar naman alade, kamar giya, daga yanzu ba za ka yi amfani da su ba. Kuma muna roƙon Allah ya maka kyakkyawan rayuwa duniya da lahira. Barka ne. Me sunan Kanada? Musa. Shi kenan yanzu ma Musa. Kai ne Musa, kai ne Musa. Eh, alhamdulillah Malam Musa, Allah ya taimake ka. وتركنا عليه في الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إبراهيم يازو وجن أبنجيجنس يازو مثل zuciya kalau kalau ba komi cikinta. Wannan shine ma'anan tarbiyya. Su annabawa dama su ba hijabi tsakaninsu da Allah, sahabbai ba hijabi tsakaninsu da Allah tun daga ga annabi a gaban su. Amma sauran mutane dole sai sun kama kafar waɗansu mutane sun yaye musu hijabi sannan su yi wusuli. Wusuli ɗin nan shine mai aharari yake cewa idza ataita ila salati fafarrin qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli li wajhihi. Idan ka zo sallah Wato ka raba zuciyarka da duk duniya da duk abin da yake cikin duniya in za ka yi sallah. Wai ka raba zuciyarka da duniya da duk abin da yake cikin duniya in za ka yi sallah, ka fuskanci Allah. To nan ina zan iya? Ni ban san kowane gari ba sai duniya. In dai na bar duniya na mutu kenan, ni ko ban mutu ba, sallah nake yi. To ashe akwai wani ilimin da ba a gane ba, shine ilimin ma'arifa. Aje anta abudallahi ka annaka tarahu ɗin nan. Wato in ka ji shi ainihin, in ka ji mutum yana sukan waliyai ko ɗariƙun su, to bai san musulunci ba ne ko kaɗan. Yayi karatu ma bai karanta inda zai san musuluncin ba, domin makamin ƙasa ɗin nan na islam ɗin ma ƙasa da shi yake. Bai je, yana zalimu li nafsihi nasa, bai je muktasidun balle sabiqun bil khairati, balle shiga maqamul imani shi ma yayi haka din, ya kai maqami hattara. Bismillah.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ إذ قال لأبيه، ka tuna ya Rasulullah, ai mun kissanta maka kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Haka dai yayi ta yi da kafiransa. Me yasa kuke barin Allah kuna bauta dodanni? A ifkan alihatan duna Allah, a turiduna ifkan alihatan duna Allah? Ga Allah, ku bar Allah, ku ɗauki ƙaryan banza, wato ifku, babban ƙarya shine ifku. Ku ce wai su ne dodannin ku da za ku bautawa. Fa ma zannukum bi rabbil
فما ظنكم برب العالمين؟
Fa ma zannukum bi rabbil alamin. Ya kuke zaton Allah zai muku ne? Ga Allah shine ya halicce ku, shi yake ba ku iskar da kuke shaka, ya ba ku ruwa, ya ba ku abinci, ya ba ku abin sha, ya ba ku komai da komai, amma ku ƙyale shi, ba ruwanku da shi, sai ku bauta dodanni. Yaya kuke tsammanin Allah zai yi da ku tsakaninku da Allah ne? Ai zai muku azaba.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Wa nazara nazratan fin nujum fa qala inni saqim. Kamar yadda aka ja kissa mana yadda aka yi, wa laqad ata Ibrahim rushdahu min qablu wa kunna bi alimin. Iz qala li abi wa qaumi ma ta'budun. Iz qala li abi wa qaumi ma ta'budun. Ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Qalu wajadna alayha aba, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Qalu wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Qala, har zuwa inda dai aka ce sun shirya za su sashi a wuta, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. An yi doguwar kissa can, saboda haka ake ba da shi a nan a taƙaice. Aifkan alihatan duna Allah turidun, fa ma zannukum bi rabbil alamin. Fa nazara nazratan fin nujumi fa qala inni saqim. To da ya ce yana gaya wa dodannin nan, an kawo muku abinci ba za ku ci ba ne? Ana yi muku magana ba za ku yi magana ba ne? Sai kafirce daga abinta ma haula yantiqun. Ibrahim, ya kake haka ne? Kai ka san ma dama ai dodo ba cin abinci, dama ka san dodo baya magana. Ma haula yantiqun. Qala atabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum, uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. To kun san baya magana, baya cin abinci, baya shan ruwa, baya motsi, kuka bar Allah kuke bi Allah wade da wannan irin ra'ayi naku. To shine suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Fama zannukum bi rabbil alamin. Nazratan fin nujum fa qala inni saqim. Sai yayi rantsuwa, tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Na rantse da Allah, wannan dodannin da kuke bauta ba zan ba su ba. Duk ran da ba ku nan wallahi sai na sassare su. Cikin ran nan ko za su, yayi sa'a za su tafi bikin tsafin su. To sai suka bar gidan tsafin, wurin da za a yi bikin daban ne, suka bar shi a wurin. Yayi sa'a sai suka tafi. Da suka tafi sai ya ɗauki gatari duk ya sassare abun banza, sai ya bar ƙato guda ɗaya daga cikin dodanni, sai ya rataya masa gatari. Suka dawo suka tada duk dodanni an kakkarya, an sassare, sai guda ɗaya da gatari a wuyansa. Man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wani azzalimi ne mana wannan mugun aiki yau? Sai mutane suka ce, sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Muna jin dai wani saurayi kullun yana mulku, yana magana waɗannan dai ba zan ba su, waɗannan dai ko shi ne ya aikata. Qalu fatu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. To a kirawo Ibrahim, kowa ya tabbata, in shi ne mu tabbata a gaban jama'a. To shi kenan aka kawo Ibrahim. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, kai ne kai wannan mugun aiki dodannin mu? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. A'a, ai babban su yayi wannan aikin, ku tambaye su, ai za su gaya muku in suna magana. Ai babban su ne wannan aikin.
To wane ne babban wanda ake bautawa? Eh, to shine yasa sare. Bal fa'alu kabirum hadha, shi da ma in ya ce hadha Allah yake nufi. In ya ce hadha kawkabun, hadha qamar, hadha qamara bazigan, hadha shamsu bazigatan, hadha rabbi, Allah kawai yake nufi. Fa'alu kabirum hadha fas'alu in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Sai suka ce yanzu ya za mu yi, ya za mu yi, ya za mu yi, ya za mu yi. Da ƙarshe dai sai suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Abinda za a yi dai Ibrahim ɗin nan a ƙona shi, wato a taimakawa dodanni, wannan mugun abu da yawa dodanni lalle sai a ƙona shi don a taimakawa dodanni. Fa nazara fil nujum fa qala inni saqim. Sai ya daga kai kamar yana kallon taurari, amma yana tunanin yaya zai yi ne. Gashi sun ce ka zo mu tafi, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi, yaya zai yi ne ya zama bai tafi ba? Sai ya ce ni ba zan iya tafiya ba, ban da lafiya, ba zan iya tafiya ba, ban da lafiya. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ake ruwaitowa cewa Annabi Ibrahim ya faɗi maganganu guda uku masu kama da ƙarya. Wato da ya ce inni saqim, ban da lafiya. To wannan kusan a lokacin tun da yake gashi ana ganin sa da lafiya, kusan yana kama da ƙarya, amma ba ƙarya bace. Kullukum maridun illa man shafaitu. Kowane mutum a kowane lokaci yana da wani abin da yake damunsa. Na biyu kuma da yake kabirum haza, wanda ya sassare su babban su ɗin nan wannan, to yana nufin Allah ne, ba yana nufin dodannin ba ne. Da kuma sarkin Misra ya tambaye shi matarsa Sarah, ya ce hiya ukhti, yar uwata ce, kuma yar uwata ce cikin addini. To waɗannan guda uku saboda su ne ga su tawili ne, ba ƙarya bace, amma na yana jin tsoro kada a lahira a ce abin ya zama haka, ya zama ƙarya. In masu neman ceto sun zo ce a'a, ina jin tsoro kar a tada maganan kabiruhum haza, kar a tada maganan hiya ukhti, kar a tada maganan abubuwa guda uku nan.
فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Fatawallau anhu mudbirin, da yayi tunanin yadda zai ya ce musu bashi da lafiya, sai suka juya suka bashi baya, suka tafi abinsu, suka ƙyale shi kadai. Faraga ila aliyatihim, sai ya dan zaga zuwa dodannin nasu. Faraga ila aliyatihim faqala ala takulun ma lakum la tantiqun. Dodanni ku ci abinci mana, gashi an kawo muku abinci. Sukan kawo abinci su aje gaban dodanni wai ya sa musu albarka, in an jima can su zo su ɗauka. Sai gashi an kawo abinci, ku ci mana, ku ci mana, me yasa ba ku magana ne? Faraga alaihim darban bil yamin, sai ya sake zaga ya ɗauko gatari yayi ta saran su. Bil yamin ya ɗauka ma'ana guda uku, darban bil yamini ma'ana guda uku. Na farko darban bil yamini ya sassare su saboda rantsuwar da yi, tallahi la akidan asnamakum bi sababil yamini, ya sassare su bi sababil yamini, ya ce tallahi la akidan asnamakum. Fasara ta ɗaya kenan. Fasara ta bi bil yamini, dama in zaka kana so ka bugi abu da ƙarfi to hannun dama zaka sa, shine hannu mafi ƙarfi a cikin hannayenka guda biyu, wannan kenan. Yamin har yanzu ana ɗaukarsa da ƙarfi, ya buge su da ƙarfi, ya faffasa su da ƙarfi, ya kakkarya darban bil yamin fa aqbalu ilayhi.
فأقبلوا إليه يزفون.
Fa aqbalu ilayhi yazifun, da suka ji labari sai suka fiskanto shi suna sauri.
قال أتعبدون ما تنطقون.
Ala ta'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kana sai ya ce musu da suka wannan dogon muhawara da muka karanta cikin suratul anbiya, da ƙarshe ya ce musu yanzu me zai sa ku bautawa abin da kuka sassaka da hannunku, abin da ka sassaka da hannunka karata ya masa wasu abubuwa, wai su ido, wasu wai su kunne, wasu wai Allah da ya ku koma kan wanda kuka sassaka da hannunku.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Alubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Shi musulunci yana magana akan bisadul mashi'a, ina magana akan bisadul shari'a. A lokacin da musulunci ko mu ci alqur'ani yake magana duk wanda ya kaza za a yi masa kaza, duk wanda ya kaza za a yi masa kaza, yayi kaza an masa kaza, yayi kaza an masa kaza, to yana bisadul hikimati ne, shine bisadul shari'a din, bisadul hikima. Amma bisadul mashi'a, a mashi'a ba wani motsin da wani zai iya yi sai Allah ya yarda, ba wani motsin da wani zai iya yi sai Allah ya so, ba wani kawaicin da wani zai yi sai Allah ya so. To Kenan duk abin da mutum ya yi a cikin haƙiƙa Allah ne ya yi abin, amma sai a duba a shari'a ko yaya abin yake. To in an a shari'a ga yadda abin yake, in an hana yin abin ne kai ka aikata kuma za a saka maka. In a shari'a an ce a yi abin ne za a ba da lada, to kai kai za a baka lada. Amma a cikin haƙiƙa baka isa komi ba. La ta sai kainat, ba wanda isa wani abu sai Allah. Amma sai aka aje asbab, aka sa labule, idan kayi ce kai kai, in mai kyau na baka lada, in kayi a ce kai ne kai, in mai muni a baka alhaki. Amma a haƙiƙa ba wani mai yin wani abu banda Allah. Wa ma tasha'una illa sha Allah rabbul alamin. Duk abin da aka yi, yadda abubuwan suke, misali, wani malami yana gaya mutane babu haƙiƙa babu shari'a. Duk wanda ya ce haƙiƙa daban shari'a daban to kahiri na, domin ya ƙaryata Allah da ya ce ya saukar da shari'a. To yana faɗin waɗannan maganganu sai na wa mutane misali. Na ce shari'a kamar yadda wasu malamai suke cewa shari'atun bila haqiqatin batila, haqiqatun bila shari'atin atila. Ga shari'a amma an ɗaga ba haƙiƙa ciki, to abun banza ne. Ga haƙiƙa zallanta ba shari'a a kanta, mara kyan gani ne, ba kyan gani. To dama an kawo shari'a ne don ta yi wa haƙiƙa sutura. Na ce misalin abin, kaman a ɗauko mace mai kyau halittar Allah, mai kyau, a yi mata wanka ta isa kowa na sha'awarta, a tsayi da ita, amma ba zani ba riga ba dos, kuma da rana ne a fili. Sannan a ɗauko matar da aka yi ta da roba, mace ce ta roba irin wanda masu ɗinki suke tallan ɗinki da ita ɗin nan. Ita wannan mata ta roba ita ma kyakkyawa ce, sai a zo a sa mata zannuwa da gwalagwale da kayan ado, a jera su guda biyu, a ce zaɓi ɗaya. Ai ba ɗaya, wannan roba ce, wannan kuma hukaciya ce. Waye wace ce matarka? In aka tambaye ta ce, a'a ni ba mahaukaciya bace, haka Allah yi wani, ba zan yi wa Allah ƙarya ba. Ni ba mahaukaciya bace, haka Allah ya kawo ni duniya, yana da iko ya kawo ni duniya kamar zakara da rigata da wando na har da rawani. Amma yadda ku gani na, wallahi haka Allah ya wani, ba zan wa Allah ƙarya ba, ni ba mahaukaciya bace. Don haka ne sai ka ɗauke ta. To in ana so ka zaɓa kam tun ba a kawo su ba, a ɗauki kayan da ke kan roban nan a sa mata, sannan a zo a aje roba daban, ita kuma tsaye da ta daban, in ana so ka zaɓa. Nan ka kaga za a zaɓa kenan. To an haɗa shari'a da haƙiƙa kenan. Da a yanke hannun rigarka da hannunka wanne ne yafi? Da a yanke kafan wandonka da kafanka wanne ne yafi? To hannun riganka shari'a ka kenan, kafar wandonka haƙiƙa ka, shari'a ka kenan, hannunka da kafarka kuma haƙiƙar ka kenan. Idan mutum ya zo yana karatun Qur'ani, sai ya ji Allah yana cewa Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Allah shine ya halicce ku, shi ya raya ku, shine zai kashe ku, shine zai tashe ku, ba wanda isa yayi wani abu cikin waɗannan banda Allah shi kadai. Sai mutum ya haddace wannan yayi imani da shi. Sai Allah ya kaddara sai je yana dukan wani mutum har mutumin ya mutu. Mutane suka zo suka kama mutumin, suka ɗauki gawa suka je wajen hukuma, suka ce wannan shine ya kashe mana wannan mutum namu. Hukuma ta tambaye shi, kaji abin da suka faɗa? Yace na ji. In su ba san Allah ba, ai ku san Allah, banda Allah yake iya kashe mutum. In kashe shi ni na raya shi, ni na halice shi. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Banda Allah akwai mai iya kashe mutum? Shi kenan ya faɗa kaje a sallame shi. Abinda hukuma za ta yi haka ne, ka karanta mana Qur'ani ko mun yi imani da shi, amma kuma ka yarda har yanzu cikin Qur'ani akwai ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Ka yarda ko Qur'anin ka yarda? Wa katabna alayhim fi anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lanfa bil lanfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Dole ka yarda. Wancan mutumin abin da ya faɗa in kace ƙarya ne ka zama kafiri, wannan ma in kace ƙarya ne ka zama kafiri. Ya za ka yi ka haɗa su? Sai da mariwa. In dai kace ba Allah ne yake raye mutane yake kashe mutane, in dai kace Allah mutum ne ya kashe mutum kawai, ba ruwan Allah, mutum ne ya kashe, to ka ridda. Mutum yana da iko ya kashe mutum? To dole kai imani da wannan. Kuma Allah ya ce kowa ya kisan kai a kashe shi. Kuma Qur'ani ma haka zaka ji wa qatala Dawud Jalut, zaka ji wa qatala Dawud Jalut, zaka ji tawaffatuhum malaikatu, zaka ji Allah ya tawaffa lanfusa. Allah shi ke kashe mutane, mala'iku mutane ne suka kashe mutane. Dawud ya kashe Jaluta, fa kaza Musa, zaka ji haka din. To saboda haka dole ne a bi malamai kuma a bi abun step step.
Kai imani da tauhidi sannan ka kawo shari'a, don tauhidi ya samu zama, shari'a ta zo ta dama. Ka san jiki ake fara samu kama samu riga ko? Ai kuna ganin yara suna tafiya tsirara, jiki ake fara samu shine tauhidi, kan a samu rigar da za a dora masa shine shari'a. To daga nan kuma sai a samu haƙiƙa wanda za ta ba wannan haƙƙinsa, ta ba wannan haƙƙinsa, ta san menene Allahu akbar, ta san menene assalamu alaikum, haƙiƙa kenan. Saboda haka ake kira mu kullum, duk wanda kaji yana zagin ɗariƙun waliyai, yana zagin waliyai, yana ɓata ɗariƙu, to bai san addinin musulunci ba ne ko kaɗan. Ya so makaratun ne sai ya tsaya ya ce wai shi malami ne. Ya so makaratun ne sai ya tsaya ce shi malami ne. Misalin irin wannan karatun da ake somawa, ba a yi nisa ba sai a ce an zama malami, an san komi da komi. Misalin sa ba kamar yanzu mace ta aihu yau namiji, me za a ce ta samu? Namiji ko? To wannan fa sunansa kenan yaron, ko zai shekara 100 sunansa namiji. To iya kai shekara 5 yana namiji, a samu wani ɗan uwansa namiji mai shekara 25, sannan wannan namiji mai shekara 5 ka samo ɗaki da gado da shimfiɗa mai kyau, ka samu irin matan nan masu ɗauki hankalin maza don sha'awarsu, ka haɗa wannan namiji mai shekara 5 da wannan matar a gado ɗaya mai faɗi, ka ce to na rufe muku ɗaki, ku kwanta lafiya har gobe, kar kowa ya shafi kowa. Sannan wannan ɗan uwansa namiji mai shekara 25 shi ma ka samu masa wannan irin matar mai ɗauki hankalin, ka sa su a ɗaki akan gado mai faɗi, ka ce na rufe muku ɗaki ku kaɗai, amma ku kwanta har gobe, kar kowa ya shafi kowa. Ina za a kwana lafiya? Ina ba za a kwana lafiya ba? Mai shekara 5 dai za a kwana lafiya, shi bai sani ba, yana tsammani yassa ce ko uwarsa, bai sani ba. Amma mai shekara 25 ba kwana lafiya. Me yasa? Ya isa. Saboda ya isa, ya balaga. Wannan bai balaga ba, saboda duk mai sukan ɗariƙu bai balaga cikin musulunci, bai san me ɗariƙar ba, bai san ma'arifa, bai balaga ba. Rashin balaga ne ya kawo haka. Shehun mu yana cewa akwai waɗansu Larabawa na Shingida, wato na Mauritania, iyayensu shehunan baban shehu ne, iyayensu shehunan baban shehu ne. Ka san balle shehu kenan ko? Da Allah ya bayyana faida, manyansu suna tsaye akan matakin iyayensu, kannansu ko sai su almajiran shehu suna zuwa wajen su su kwanta, suna ladabi kamar menene. Su ko waɗannan yayin da za su taka kaf tap tap, sai ya tashi ya tare su, marhaba marhaba, ya rungume su, ya aje su kan gado, ya ba su kuɗi. Wannan ko suna kwance ba hula, suna kwance a gaban sa kamar su mutu. In sun koma waje da ce, ku dai wawaye ne, dabbobi, iyayenmu ɗaya, mutumin kirki mai daraja mutane wanda ya san girman mu, san girman iyayenmu, yadda ku zama kamar matattu haka a gabansa. Sai shehu ya dariya da ya ji labari, sai Allah sarki, ai tsoron abu gwargwadon sanin abu. Yace wata rana wasu yara guda biyu sun bata, aka yi ta nema, aka yi ta nema, aka rasa. Ashe yaran nan sun shiga daji ne, bakin wani kurmi, ga zakoki guda biyu manya-manya suna kwance, zaki namiji da ta mata. Yaran nan suka zo bakin kurmin nan suna wasa da namijin zakin, su sa hannu cikin bakinsa, su ja reronsa, su ja kunnensa. Matar tana ce, ranka dai yanzu haka zaka bar yaran nan suna wasa da kai? Yace ƙyale su, ba su sanni ba ne. Suna ta wasa da shi, ki haƙuri, yanzu haka ranka haka ai ba su sanni ba ne. Sai iyayen yara suka hango su daga nesa, alhamdulillah, alhamdulillah, mun same su. Da suka zo kusa da za su kama yara, sai ga manyan zakoki guda biyu, sai suka manta yara suka ruga guje. Sai ce kin ga wanda suka sani. Ai mai zagi wali bai san musulunci ba. Wato son abu da tsoron abu duka sani ne ke kawowa. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Yanzu muna da kuɗi da aka kawo mana masu hoton Dr. Azikiwe, kowane ɗauri 50,000 ne. Wannan ɗauri 50,000 ya faɗi hannun mai shi, Allah kiyaye, ko hannun barayi a juji. Da safe kare ya zo neman abin da ya saba samu, ruɓaɓɓen abincin da ake zubarwa ko kashi ko wani abu, ya zo neman irin wannan abin. Kare fa in ya tadda wannan ɗaurin kuɗin zai ɗauka? Zai ɗauka? Ba zai ɗauka ba. Kai fa a guje ka. Me ya sani? Kare bai sani ba, kai ka sani. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ai da kare ya san menene wannan ɗan ƙaramin ɗaurin nan marar nauyi, sai ya ɗauka ta wajen sarkin fawa. Sarkin ba sai ya yi rantsuwa zai dinga bashi nama har ya mutu. Amma bai sani ba. Saboda duk mai zagin ɗariƙun waliye, ko mai zagin salatul fati, ko mai zagin bayin Allah, ko mai kafirta musulmi, ko mai zagin iyayen manzon Allah, ko mai zagin sahabbai, ko mai zagin wali, bai san musulunci ba, kawai bai san shi ba ne. Ya ce maka shi musulmi ce, kai musulmi ne, amma namiji mai shekara 5. Atabuduna ma tanhitun wallahu khalaqakum ma ta'malun. Duk abin da kuke yi da abin da kuke yi da abin da Duk Allah ne yake yin komai da ku da ayyukan ku, duk aikin Allah ne. Saboda haka da jiragen saman nan da motocin nan da kwamfutan nan da komi a hannun mutane suke bayyana, amma ai ba su isa su yi su ba. Allah ne kawai yake yi. In kana cikin jirgin sama ya ɗauki mutane kamar 800, ka leƙa ka gani, kana sama ne tsakanin sama da ƙasa, wa yake riƙe da kai? Kwandala guda ɗaya fa ta naira in ka jefa ta sai ta kai ƙasa a wurin saboda nauyinta. Amma yanzu ga jirgin sama ne, karafe ne da waɗansu robobi da kayanku da karafe da komai, amma kuna sama kuna tafiya, wa yake ɗauke da ku banda Allah? Awalam ya tsayi fawqa musafat wa yakbirna ma yumsikuna illa Rahman, ma yumsikuna illa Rahman. Jiragen sama nan ba wanda yake riƙe da su banda Allah, kuma komai Allah ne yake yin sa, amma yakan kawo labule ya sa don a samu kasabi. In kai mai kyau Allah ne, amma sai a ce naka ne, sai baka lada. In kai mamuni Allah ne ya kaddara, amma sai a kama ka ce kai wa Allah laifi. Saboda haka ya kamata a bi malamai da Allah. Musulmi na kiran ku, ku daina zagin musuluncin da yake naku ne. Duk mai zagin ɗariƙu ko mai zagin waliye, to musulunci yake zagi fa, domin istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Bismillah. Qalu bunu lahu.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Sai shari'a, wato sai shawara, aka yanke shawara abin da za da Ibrahim dai yanzu gini za a yi mai faɗi mai tsawo, a tara itace, wuta, a sa wuta, sannan a ɗauki majajjawa a jefa cikin wutan nan ya mutu a cikin wutar. Saboda haka maganinsa kenan.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Faradu bihi kaidan fajalnahu mulasfalin. Suna nufin su maida su rama abin da ya musu dai, domin ya ce tallahi la akidanna asnamakum, su kuma suka ce su ma za su yi masa kaidi su jefa cikin wuta. Faradu bi kaidan, irin wancan kai dodannin su, su ma suka nufi za su yi. Faja'alnahu, sai muka maida su al-asfalina, kaskastattu, lam biya ko ce al-aksarina, mafiya asara. To sai suka jefa cikin wutar, sai Allah ce wuta ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. A wannan lokacin da aka ɗauke wuta tana wane mutum ya kusa da ita ma, sai da aka haɗa majajjawa aka wurgi aka samu damar jefa ta cikin wutar. A lokacin Jibril yana tambayarsa, baka da wata buƙata? Yace amma ilai ka faɗa. Baka da wata buƙata? Yace ani ban da buƙata wajenka. Yace dama ba wajena ba ne, wajen Allah ne. Ce ilmuhu bi hali hasbi an su'ali. Ai Allah ya san halin da nake ciki, sai na roke shi. To wannan halinsa ɗaya kenan daga cikin halayen nasa na Ibrahim, yana da ahwalul jazbi. Ra'e kawkaban qala hadha rabbi, bazan qala hadha rabbi, shamsu bazatan hadha rabbi, wajjahtu wajhi alladhi fatara samawati wal arda hanifan. To da ya watsake sai muka ji yana cewa ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات ربنا إنك تعلم. Ina ta addu'a, ina ta addu'a, ina ta addu'a bayan ya watsake. Amma lokacin da yake wannan jazu ya ce ilmuhu bi hali yughni an su'ali. Ai Allah ya riga ya san halin da nake ciki, sai na roƙe shi. Wannan maganar jazbu kenan. Amma maganar sahu, kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا امه مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا كي تروقون الله ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الاخرين واجعلني من ورثة الجنة واغفر لي ابي انه كان يتروقون الله bayan ya watsake da ku ya ce ilmuhu bi hali yughni an su'ali. Tunda Allah ya san halin da nake ciki, ba sai na roƙe shi ba. Amma da ya zama dattijo, ya zama maqamul kamali, ya wuce jazbu, sai yana ta roƙon Allah saboda bin umarnin Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Annaba sun fi kowa bin umarnin Allah.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين.
Aradu bihi kaidan fajalna mulasfalin wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin. Sun nufi kaidi da shi na halakarwa, sai Allah ya mai da su kaskastattu, sai ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya wuta maza ki zama sanyi, amma sanyin mana lafiya, domin da ta zo kankara nan ma wani bala'i ne, sanyi amma sanyi na lafiya. To wannan irin mu'jiza da Allah ya bawa Annabi Ibrahim, kaga a cikin al'ummar mu Allah ya kawo wannan irin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana zaune cikin ɗaki, sai ka kunna wuta, ka kulle ɗaki, ka kulle ko ina da ko ina, sai ka kunna wuta, wai sunan abin AC, sai ga bardan ga salama, amma wuta ka kunna. Kana cikin mota tana tafiya sai ta tsaya, aka yi? Aka ce ai wuta ce ta mutu. Oho, ashe dama cikin wuta muke, ga danja ga ido, wuta ce.
Ga hayaki ko ina, amma bardan wa salaman, lafiya lau, hankali a kwance, kamar baka cikin wuta. In wutan ta mutu sai ta ki tafiya, yaya? Ai wuta ce ta mutu, ashe dama kana cikin wuta ne. Bardan wa salaman. Wa aradu bihi kaidan faja'alahum al-asfalin. Wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdini. Wa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce inni, ni ɗin nan, zahibun ila rabbi sayahdini. Allah ya umurce shi yayi kaura daga ƙasar Babila ya koma Sham, wato ya koma wajen Palestine. Wa qala, sai ya ce inni zahibun ila rabbi, ni zan ta wajen Ubangiji na. To, shin wajen al'arshi ya tafi? A an ce Allah yana al'arshi, haka ya ce, mun yi imani da haka, amma kuma kar a ɗauka hankalin ka ce maka kullum Allah na zaune kan al'arshi ne. A Allah ya faɗi haka kuma gaskiyarsa. Zahibun ila rabbi, ya ƙaura ne zai tafi, inni muhajiru ila rabbi a cikin suratu Ankabuti. To zahibun ila rabbi, zan tafi wajen Ubangiji na Allah. Saboda haka ne duk abin da Allah ya faɗi ka yadda, kai dai mumini, kai imani yanke kuma ba shakka. In Allah ya ce kai sujjada ka zo kusa da ni, na yadda, kai sujjada ka zo kusa da shi. In ya ce yana al'arshi, ka daga hannu ka ce Allah ka biya mun buƙata, Allah ka biya mun buƙata. In ya ce in za ka yi sallah ka dubi wajen Ka'aba, ka dubi wajen Ka'aba din. Duk abin da Allah ya faɗa ka yadda. In ya ce yana ko ina, ka ce ka yadda, Allah kenan. Buwa ga misali. Zaibun ila rabbi sayadin, rabbi habli min salihin. Sai Allah ya yi masa ilhaman roƙon Allah, Allah ya bashi ƴaƴa. Gashi yanzu shekararsa fiye da 80 ba shi da ɗa, shekara 86. Waɗansu riwayoyi suna ce ya fi 100, amma wasu riwayoyi wanda suke dangantuwa da hadisi sun ce 86 ba da ɗa. To Allah ya masa ilhaman ya roƙi Allah, Allah ya bashi ɗa. To lokacin da ya ƙaura ɗin, ya biyo ta Misra, ita da wani sarki azzalimi. Duk mace mai kyau to dole doka ce sai an kai wa sarki. To ga mace mai kyau a hannun Annabi Ibrahim, bako mai wucewa, sunanta Sarra, uwar gidan Annabi Ibrahim. Sai aka kama ta, dole doka ce sai an kai wa sarki. To sai Allah ya yaye wa Ibrahimu duk inda suka shiga yana ganin su. Sai ya zama kaman babu, kamar yadda kake ganin gilashi kalau kalau duk inda kake gaban kana kallo ɗin nan. To duk gine-gine suka zama haka, don kada ya mugun zato ko cewa kafiri ya amfani da matarsa. Ya je zai miƙa hannu yanda zai lalata da matar, sai hannu ya lalace. Ya miƙa ƙafa, ƙafa ta lalace. Sai ce hazihi jinniyatun, ku ɗauke wannan aljana ce, ku ɗauke wannan aljana ce, ku ɗauke. Amma kar ta ce bata je gidan sarki ba, a bata kyautan kuyanga. Aka bata kyautan kuyanga, sunanta Hajara. To shikenan sai suka tafi, suka tafiya, suka je suka sauka a Falasɗin, da suka sauka a Sham kenan. Sai matarsa uwar gida ta ce, mai gida, mun tsufa ba mu aihuwa ba, tunda Allah ya bani wannan kuyanga, ni zan baka ita kai sadaka da ita, ko Allah zai ba mu aihuwa ta wajenta. Allah da ikonsa kuma sai Allah ya yarda kuma ya ba da ɗan. Bayan wannan addu'a da yayi ta yi, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin, Allah ka bani ɗa na gari, Allah ka bani ɗa na gari, Allah ka bani ɗa na gari. Sai ta samu ciki, sai ta haifi Isma'ilu. Da ta haifi sannan Isma'ilu, sha'aninka da wanda ya tsufa ba yi da ɗa, sai hankalinsa ya koma wajen ɗan da uwar ɗan. Uwar gida ta kaman hankalinsa ya rabu haka, ya fi kulawa da uwar yaro da yaro a kanta. Sai ta ce za ta halakar da matar da ɗan duka. Aka rasa yadda za a yi a warware wannan rikici. Shi Annabi Ibrahim duk wahalar duniyar nan tare da wannan matar suka sha, ba zai iya saba mata ba, ba zai iya cutar ta ba. Ita kuma wannan yarinya yanzu mai wannan ɗa, duk duniya yau ba ta da kowa sai Ibrahim, ba zai iya cutar ta ba. Ya za a yi? Sai Allah ya kawo yadda za a warware. Dama haka Allah ya ajiye. Allah ce ya ɗauki yarinya, wato matar ku yangar tasa da ɗan nasa, ya kai su daji can inda za a sake yin ginin Ka'aba, ya ajiye su a wuri. Sai ta ɗauki Annabi Isma'il ta je daji, suka tafi tare da mai gidan, ya ajiye su a inda biri Zamzam yake yanzu ɗin nan, ko da yake yanzu an rufe wurin ba a gane, amma akwai alama kusa da Maqam Ibrahim, gabashin kudu. To sai ajiye su a wurin, sun ɗauko gurin abinci da abin sha, zai juya ya tafi. Sai ta ce, mai gida, nan zaka bar mu a daji ba kowa a wurin? Sai ya shiru. Nan zaka bar mu a daji? Sai eh. Nan za Allah ne ya ce kai haka? Ce Allah ne ya ce ni haka. Ce alhamdulillah, in dai Allah ne, je ka abinka, Allah ba zai tozartar da mu ba, mun zama kayan Allah. To sai suka zauna a wurin, yana zagowa yana ganin halin da suke, ya koma Iraq, Sham kenan, ƙasar Sham, dama ba bambanci tsakanin nan da can. To shi kenan yana zuwa yana ganin halin da suke ciki. To sai abinci ya ƙare, guzuri ya ƙare, ruwan sha ya ƙare, yaro yana nema ya mutu babu ruwa. Ta rasa yadda za ta yi, ba wanda za ta tambaya. Sai ta dubi gabashin kudu, ga wani dutse mai tudu, bari ta je ta hau, Ta sa kunne, ta sa ido, ko za ta hango wani mai kiwo ko mai neman magani ko maharbi ko mai yawo ko mai farauta, ko yana da sauran ruwa ta zo ta ba ɗan nan nata in sha. Ta je ta hau ta rarraba ido da kunne, duk bata ji kowa, bata ga kowa ba. Sai ta hango wani dutse kuma can arewa, ta ce bari in gudun je wancan dutse in haushi ma ko zan samu wani mai kiwo ko mai neman magani ko mai yawon daji ko wani mai farauta, ko zan samu ruwa wurinsa. Can ma ta je ta kasa ido, ta kasa kunne, bata ji komi ba. Tana yin haka sai da ta yi haka ta tsaya a dutsen kudu sau huɗu, dutsen arewa sau huɗu, shine ake kiran Safa da Marwa. Saboda darajanta da Allah ya jarrabe ta, tace ta yarda, in dai Allah ne ta batan ta yarda, sai Allah ya mai da wurin wurin ibada. Har Annabi Muhammad sai da ya Safa da Marwa nan aure da wannan koyan garta yi saboda girmanta. To da ta rasa yadda za ta yi, sai ta dawo wajen yaro, inda yaro yake shure-shure zai mutu. Sai ta ga wani inda yake shure-shuren nan ruwa ya bullo, shine Zamzam. To wannan ruwa yana maganin yunwa, yana maganin kishirwa. Suna shan ruwan nan suna zama, sai aka hango tsuntsaye suna sauka suna shan wannan ruwan. Sai mutane suka ce inda wannan tsuntsaye suke zuwa nan fa akwai ruwa wurin. Suka biyo tsuntsaye suka tadda ga ruwa ga mace da yaro. Suka tsaya suna kallo, suka ce ajinniyatun anti am insiyatu, ke mutun ce ko aljana ce? Ce wallahi ni mutun ce. To da Allah in ke mutun ce ki ba mu ruwan nan za mu riƙa sha muna amfani da shi. Ce eh haka ne, gaskiya ne, ni ma ku riƙa bani amfani. Shikenan ruwan ya zama ana zuwa ana bata amfani, ana ɗiban ruwan, har matafiya suka gane wurin ruwan. In za a tafi Sham daga Habasha ko daga Yaman sai an biyo wurin, ya zama zango. To sai waɗansu mutane kabilu daga Yaman ana kiransu Jurhumawa, daga cikin Laraba suka zo suka zauna suka zama suka yi ɗan gari a wurin. To shine farkon garin Makka kenan. To har da ya isa tafiya, kamar yadda za mu karanta nan gaba, da ya isa tafiya sai Ubangiji ya umurce shi. Ubangiji sai ya yi masa yadda wancan matar ta yi masa. Matar ta ga kamar hankalinsa ya koma wajen ɗansa da uwar ɗansa. Ubangiji ko baya son Annabi Ibrahim ya nuna cewa yana son wani abu banda Allah shi kadai. Sai ya ga Ibrahim yana son ɗansa, ce bari ka gani. Sai ya nuna masa mafarki ya yanka ɗan. Da gari ya waye, to su annabawa wa yaf'alu ma yu'maru ne kan mala'iku, wane mala'iku, duk abin da Allah ya yi ne kawai. Da gari ya waye bai ce a rage mini ba, bari in sake duba ko mafarki ne ko na gaskiya ne, a'a. Sai ya taho kawai inda ɗan yake da uwarsa. Sai zo wajen uwar yake, abin da ya kawo ni, wato na yi mafarki ne, mafarkin mu na annaba kuma gaskiya ne, wahayi ne. Na yi mafarki ina yanka, zan yanka ɗan nan naki, zan yanka azbahuka. To shi kenan sai ta ce, ah, Allah ne ta yanka shi? Eh, shi kenan, ai Allah ne ya ba mu shi, tunda Allah ne ya yanka, na yarda yanka shi. Shi kenan dama ke nake ji, ba zan yanka shi nan jama'a suna gani ba, sai na yi hauka. In nace mafarki ne sai na zama mahaukaci, bari in tafi da shi daji in je in yanka shi. Sai ya ɗauki wuƙa da igiya. Ina za mu baba? Ce za mu je ne, ina so in yanka wata hadaya ne. Suna tafiya, suna tafiya, da suka yi nisa sai ce, ya bunai inni ara fil manami anni azbuka fanzur ma za ta yi. Qala ya abati if'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ai hadayan nawa da zan yanka, ai ba wani hadaya ne ba, kai ne na gani a cikin mafarki ina yanka ka, Allah ya umurce ni da haka. Haka ne, ya abati if'al ma tumar, duk abin da Allah ya umurce ka da ni kayi, satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni ina cikin masu haƙuri, ba zan yi raki in baka kunya ba. Saboda haka ake a Qur'ani ake ce wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di, ya cika alƙawari, ya mika kansa za a yanka, wa kana rasulan nabiyya. To shine za mu karanta nan gaba. To shine wato dukkan abubuwan hajjin nan akan haka suke tafiya. Ya isa? To bismillah.
Sai tambaya ne daga Mansur Sokoto, yana cewa idan gwamnati za ta ba su aiki sai sun biya wani kuɗi mai yawa, to kuma akan ba su aikin wanda bai dace da addinin musulunci ya yi ba, shin ya za su yi?
To idan an ba su aikin da bai dace da addinin musulunci ba, su nemi wani, in sun rasa sun ga yunwa za ta dame sai su karɓa. Ko rukun gaira bajin wala hadi muna ismaile.
Kuma sai tambaya ta gaba, wani ke tambaya cewa matarsa ce ko da gangan ne bai sani ba, sai ta tattatsi nononta a cikin cokali, sai ta hada da madara, sai ta ba shi ya sha. Sai ji mai wa'azi yana cewa duk wanda ya sha nonon matarsa babu aure a tsakaninsu. Shi sa yake so shehun mu mai girma ya yi ƙari akan wannan.
Akwai ai mazhabobi guda biyu. A mazhabar Aisha ne idan mutum ya tsotsi nonon mace ko babba ce ya zama ɗanta, balle fa in ya zama mijinta. To amma sauran sahabbai, wato daga mutum ya wuce shekara 2 To duk nonon da ya sha baya da hukunci.
Alhamdulillah.
Daga mutum ya bayan shekara 2 in mutum ya sha nono bai da hukunci nono, domin kashinsa ya riga ya riga, jikinsa ya riga ya riga, ba nonon ne abincinsa ba.
Muka sai maganin kwari muna fesa musu suna mutuwa, ko muna da laifi a wannan?
A to ai kashe wanda zai kashe ka, nace kashe wanda zai kashe ka ai ba laifi.
Eh, haka ne.
Eh.
To sai niyyar ashen shin kowace zan mata niyyar ko guda ɗaya ya
Kai niyyar nafila kawai kai ta yi duk lokacin da kai raka biyu ka assalamu alaikum, ka sake tashi kai assalamu alaikum, ka sake tashi har ka gaji.
To alhamdulillah. Mana Ahmadu ya kuma da kuɗi sadaka mai yawa, ina cikin wata matsala, yana fata shi da mai addu'a.
Allah ya yi masa, Allah ya biya masa buƙata. Allah ya ji mu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye addinin mu, Allah ya kiyaye mutuncin mu, Allah ya kiyaye ƙasar mu. Allah ya sa mu zauna lafiya a Najeriya. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya karya kafirci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya karya zalunci, ya taimaki adalci, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Barka Nabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.